Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta umarci kamfanonin Dangote da BUA su rage farashin siminti. Najeriya ta buƙaci kamfanin Binance ya biya ta wato diyar dala biliyan 10. Har ila yau za ku ji cewa Daurawa ya sauka daga shugabancin hukumar Hisba bayan kalaman da gwamnan Kano Abba Kabir ya yi. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ƙasashen duniya sun kaɗu akan kisan Falasɗinawa fiye da 100. A fagen labaran wasanni kuwa, Liverpool tana duba yiwuwar sayar da Diaz a daidai lokacin da Rooney ke son dawowa ci gaba da horas da United. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su dake dake, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci kamfanin Dangote da BUA da su rage farashin buhun siminti don samarwa al'umma sauƙi daga matsin rayuwar da ake fuskanta. Ministan Ayyuka Sanata David Umahi ne ya bayyana haka ga manema labarai jim kaɗan bayan ziyarar da ya kai masana'antar siminti ta BUA da ke Sokoto a ranar Alhamis. Alhaji Kabiru, wanda shine babban darakta a kamfanin BUA, ya ce a halin yanzu suna sayar da buhun siminti a kan kuɗi naira 6,000 domin cika alkawarin da suka ɗaukar wa shugaban ƙasa cewa ba za su sayar da buhun siminti sama da 7,000 ba. A baya-bayan nan dai kayayyakin sun yi tashin goron zabi a Najeriya, inda farashin buhun siminti ya ninka kuɗin sa na baya, yayin da a wasu jihohi ake sayar da shi daga naira 10,000 zuwa 15,000. A makon da ya gabata dai shugaba Tinubu ya gana da shugabannin kamfanonin siminti da ke ƙasar nan da tattauna yadda za a daidaita farashin simintin. Shugaba Tinubu dai ya roƙi 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri kan yanayin da ake ciki, wanda a cewar sa yana aiki tuƙuru don samarwa da talakawa sauƙi daga halin da ake ciki. Gwamnatin Najeriya ta buƙaci shafin musayar kuɗin intanet na Binance ya biya ta kuɗi dalar Amurka biliyan 10 matsayin tara, bisa ikirarin da gwamnati ta yi na asarar da ta tafka sanadiyar ayyukan shafin. Gwamnatin ta zargi shafin na Binance da zuzuta farashin musayar kuɗaɗen waje ta hanyar yin hasashe maras tushe da kuma sashi faɗin darajar naira, lamarin da ya sa darajar naira ta zube daga kimanin kashi 70 cikin 100. A ranar Alhamis ne gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa tana tsare da wasu manyan jami'an shafin Binance biyu, waɗanda jami'an tsaro ke yi wa tambayoyi bisa zargin shafin da zama wata kafa ta halasta kuɗaɗen haram da kuma samar da kuɗi ga 'yan ta'adda. Wannan ya biyo bayan ikirarin da Babban Bankin Najeriya ta yi a ranar Talata na cewa kuɗi kimanin dala biliyan 26 ne aka yi safarar su ta shafin Binance daga Najeriya zuwa wasu wuraren da ba a sani ba. Bayo Onanuga, wanda shine mai magana da yawun shugaban ƙasa, ya shaida wa BBC cewa jami'an na Binance na baiwa gwamnati haɗin kai ta hanyar samar da bayanai. Har yanzu dai Binance bai ce komai ba game da batun tsare jami'an nasa guda biyu a Najeriya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutane fiye da biliyan 1 ne suke fama da ƙiba a duniya. Binciken ya gano cewa yawan yara masu ƙiba ya ƙaru sau 4 tun bayan shekarar 1990, yayin da adadin manya masu ƙiba ya ninka sau 2. Masu bincike sun bayyana matuƙar mamaki a kan yadda alƙaluman suka ƙaru cikin sauri. Yawan masu fama da ƙiba a ƙasashen yankin wato Caribbean da Asia ya ƙaru da kashi 60 cikin 100, yayin da a Amurka adadin manyan masu ƙiba ya kai kashi 40 cikin 100. Wakiliyar BBC ta ce Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ya kamata gwamnatoci da masana'antu na abinci su rage farashin abinci mai inganci. Ta kuma ce akwai buƙatar a ƙarfafa gwiwar mutane akan muhimmancin motsa jiki. Hukumar hana fataucin mutane ta ƙasa wato NAPTIP a taƙaice ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da hannu wajen sayar da wata jaririya akan naira miliyan 2.
Shugaban NAPTIP a jihar Ekiti, Oladimeji Samson, ya ce jami'an tare da haɗin gwiwar wasu a jihar Ekiti ne suka cafke waɗanda ake zargin. A cewarsa, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin ta sayar da jaririyar ga wata kan naira miliyan 2. Wacce ake zargin da sayan jaririyar ta musanta zargin, inda ta ce ita ce ta haifi yarinyar kuma ta bayar da ita ne domin a kula da ita. Fitaccen malamin addinin Musulunci a jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi murabus daga mukaminsa na shugabancin hukumar Hisba a jihar. Murabus ɗin malamin na zuwa ne kwana guda bayan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa kan salon da hukumar Hisba ke bi wajen yaƙi da masu aikata baɗala a jihar. A wani bidiyo mai tsawon kasa da minti 3 da Sheikh Daurawa ya wallafa a shafinsa na Facebook, malamin ya bayyana cewa kalaman gwamnan sun kashe masa gwiwa, kuma don haka ya ajiye mukaminsa na jagoran a hukumar ta Hisba. Daurawa ya ce sun yi iya ƙoƙarin su domin yin abin da ya kamata. To amma yana baiwa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganun da ya faɗa tare da ajiye mukamin da gwamnan ya bashi. 'Yan bindiga sun kai sabon farmakin gundumar Kawo da ke ƙaramar hukumar Bwari da ke babban birnin tarayya Abuja. A yayin harin na ranar Alhamis, maharan sun yi awon gaba da tsohon shugaban jam'iyyar PDP na gundumar, Alhaji Alhassan Sadi Kawo, da 'ya'yansa huɗu da wasu mutane 18. Shugaban ƙaramar hukumar Bwari, Abdulmumin Zakari, ya shaida wa manema labarai cewa 'yan bindigar sun dira gundumar ne a ranar Laraba daga dajin Kuyeri da ke Kaduna. Ya kara da cewa akwai mata da yaron mai gundumar yankin, Alhaji Abdulrahman Danjuma Ali, a cikin waɗanda aka sace. Haka kuma an rawaito cewa 'yan bindigar sun farmaki gidan Sarkin Fawa Kawo, wato Gamba Fawa, wanda suka sace shi a tare da matansa da yara biyu. Duk wani yunkurin manema labarai na ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Abuja, SP Josephine Adeh, ya ci tura zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. To a fagen labarin ƙetare kuwa, ƙasashen duniya na ci gaba da sukar Isra'ila bayan mutuwar Falasɗinawa fiye da 100 waɗanda tsananin yunwa ta sa su yin cunkoso kan motocin dakon kayan agaji a birnin Gaza. Isra'ila ta amince cewa sojojinta sun buɗe wuta a kan mutanen, amma ta ce mafiya yawan mutuwar ta faru ne saboda turmutsutsun da aka samu. Shugaba Macron na Faransa ya ce da gangan sojojin Isra'ila suka kai hari a kan fararen hulan, wanda hakan ne ya sa ya yi Allah wadai da lamarin. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ma ya bayyana kaduwarsa kan lamarin, yana mai cewa dole ne a gudanar da bincike mai ƙarfi domin zaƙulo waɗanda suke da hannu. Shi ma shugaban sashen tsare-tsaren ƙungiyar Tarayyar Turai ya ce ba za a kawar da kai daga wannan kisan gillar ba. Duk da cewa shugaba Biden ya ce lamarin zai kawo koma baya ga ƙoƙarin cimma tsagaita wuta. Rahotanni sun ce Amurka ta hana a fitar da sanarwa da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tsara fitarwa kan kisan Falasɗinu. Hukumar Falasɗinawan sun ce da gangan dakarun Isra'ila suka buɗe wuta kan mutanen, yayin da Isra'ila ke cewa sojojin sun yi harbi ne kan mutanen da ke da barazanar tsaro a gare su. Da idan muka koma ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafar Liverpool ta wato za ta kasance cikin shiri wajen sauraron tayin sayan dan wasan gaban Colombia Luis Diaz mai shekara 27 a bazara, idan dai dan wasan gaban Masar Mo Salah mai shekara 31 ya amince da sabon kwantiragi. Kungiyar za ta buƙaci kuɗi fiye da fam miliyan 100 domin sayar da Salah zuwa ga Saudi Pro League a wannan bazara. A don haka ne ma ƙungiyar ta yi amannar cewa za ta sami isassun kuɗin maye gurbinsa a wannan bazara. A wani labari na daban kuma, Wayne Rooney ya ce yana da niyyar komawa aiki cikin gaggawa a yunkurin da yake na ya cika burinsa na zama kocin Manchester United da Everton. Ƙungiyar wato Birmingham ta gasar Championship ta kori tsohon dan wasan na United da Everton a watan Janairu bayan ya shafa kwanaki 83 yana horaswa. A baya dai Rooney ya taɓa horar da Derby County da kuma DC United da ke gasar MLS ta Amurka. Da yake magana a lokacin da yake aiki a matsayin masani kan wasan da United ta buga a gasar FA Cup a Nottingham Forest, Rooney ya ce yana so ya dawo aiki domin tabbatar da cewa nan da shekaru 10 masu zuwa ya samu daman kasancewa ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da ya yi wa aiki.
To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkan su at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Harun da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.